Sannan ka duba yanda wasu fasikai suke ɗaurewa fasikanci gindi. Yau ya kai mace irin 'yan mata kyawawa masu sura da nake cewa an kana da shi hankalinka a tashe, tana wani Katsinanta ko tana Kaduna ko tana Yola ko tana Maiduguri ko tana Jigawa, za a ce mata in kina son ki samu iPhone 16, wai wani waya ne ya fito ko iPhone 16 ko, wai kina so ki same shi da GLK ko LGK ne sunan mota ne, sunan shi eh GLK ko? Yawwa, to in kina so ki samu iPhone 16 da GLK, to kawai ki shigo Abuja. Kuma wallahi ba ƙarya bane, akwai wasu masu kuɗi, akwai 'yan siyasa, akwai manyan ma'aikatan gwamnati wanda sun ɗaure wa fasikancin nan gindi. Za a zo a yi zina da ita. Akwai wanda aka ce ana ta ce tana so ta samu GLK da iPhone 16, sai ƙawarta ta ce za ki iya? Ta ce eh. Ko me? Ta ce eh. Ta ce to shikenan, zan haɗa ki da wayansu, amma in kin zo fa ta baya ake yi. Me ake nufi? Ba saduwa ta zina ba, a'a, luwaɗi za a yi da ita, ita mace ɗin. Wato akwai wanda fasikancin nasu ya kai yanzu zina ma ba abun sha'awa ne a wajensu ba, sai me? Sai luwaɗi. Wasu kuma matsafa ne, bokaye ne suke ziga su su yi wannan don su samu kuɗi, don su samu shahara, don su ci siyasa da sauransu. Saboda haka dole ne 'yan uwa, zamani ya zo kana da 'yan mata a gida, wallahi kai da kanka karka bari su kai wani munzili. Ka fita, ka shiga, ka fita, ka nema musu maza, kuma ya zama karka bari su kai wani munzilin da za su ma taurin kai. Kana da dama, kana da dukiya, kana iya samo miji mai addini, mai tarbiyya, ka haɗa shi da 'yarka. Ba dai wahalan wurin zama bane a Abuja. Kana da gidaje, sai ka ce to ka ba su wani gida, kai ko boys quarter ka je ka saka su mana, ba asirinka ya rufu ba? Ai shi yafi da a ce 'yarka ta koma tana ana ɗaukan ta hotel hotel ana zina da ita.